Wannan ke bayyana saba umarnin fiyayyen halitta har a yau yana jefa al'umma cikin bala'i. Yi wa fiyayyen halitta kunnen uwar shegu ko karantarwarsa har a yau yana kwashe albarka a rayuwar ɗan adam. Me ke faruwa? Wasu suka sauka, sai 'yan tsirari kaɗan suka saura radiyallahu anhu kan dutse. A lokacin Khalid bin Walid bai musulunta ba, sai ya kwantan ɓauna, saboda shi asalin kwamanda ne na hakika, gabanin ya musulunta ya wahalar da musulmai. Sai ya kwantan ɓauna kawai kan dutse, sai ya je kawai sai ya haura wa sahabban da suka bi umarni na ƙin sauka, a wurin suka yi shahada. A wurin aka samu Hamza bin Abdul Muttalib, babban fiyayyen halitta, baffansa ya shahada. Mus'ab bin Umair, awwal sufara'il Islam, ya yi shahada. Shugabansu Abdullahi bin Jubair a wurin ya yi shahada. Dutse yaƙin Uhud wajen dutse ne, akwai dutse shine dutsen Uhud da manzon Allah ya ce dutsen yana son mu, kuma asali dutse ne daga aljanna. Sahabbai da dama suka yi shahada, kabarinsu yana nan a wurin suna kwance. A lokacin ahalu Badirin, wanda mutanen Badar da annabi ya yabo gare su, Allah ya yabo gare su a ayoyi da dama, hadisai da dama, a magana mafi inganci sama da 40 suka yi shahada a wurin. Nasara ta koma ga mushrikai abokanan gaban fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin shine wasu sabbai suka firgita suka tafi za su gudu. Waɗanda suka tsaya ba su gudu ba, akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu anhu, suna tare da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba su gudu ba su. A lokacin akwai Talha bin Ubaidullah, fiyayyen halitta har ya zama shi in ana yaƙi daga gaba yake, wai leaders are leading from the front. Fiyayyen halitta da shi ake komai, yana cikin filin daga har mushrikai suka masa kwantan ɓauna. Yana kan dabba aka jefo da shi ƙasa. Talha bin Ubaidullah da aran ma ya kira sunansa, sai ya ga fiyayyen halitta a tsakanin mushrikai a ƙasa, an karya masa haƙoransa, an sa ƙarfe a bakinsa, da ƙarfi aka tumbuke haƙora a bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Talha bin Ubaidullah ya ce ban san lokacin da na firgita ba da na ga fiyayyen halitta bainar mushrikin. Ya ce haka na sauko na ɗauke shi na fita da shi. Ya ce ana sara ana yankan jikina, amma haka na ɗauki fiyayyen halitta. Ya ce yadda shaho yake ɗaukan ɗan kaza haka na ɗauki fiyayyen halitta, saboda hankalina ya tashi, ina ga in mun ɗauke shi ba za su yi halaka shi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan ake masa kirari saƙur yaumi Uhudin, wato shine shahon ranar Uhud. Ana ce masa zu a shahadatai, wanda ya shahada guda biyu. Ana ce masa ashahidul hayyi, wato shahidi ne kuma rayayye ne, saboda irin abin da ya filin daga na kuɓutar da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sahabbai sun ga jarrabawa, an rasa manyan sahabbai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa laqad sadaqa Allahu laqad sadaqakum Allahu wa'adahu idh tahsunahum bi'izni. Haƙiƙa Allah ya cika alƙawarin da ya muku. Allah ta'ala bai sa an yi nasara a kanku ba, ya cika muku alkawarin da ya muku. Kuna yin nasara, wasu suka saba umarnin da aka ba su, daga nan aka yi nasara a kansu.
Wannan shine dalilin saukar ayar. Suna cewa me yasa ba mu yi nasara ba, an ce za mu yi. Allah ya ce ai an ba ku nasara kuka saba umarni, kuma daman sharaɗin nasara a wurin Allah shine in kun bi umarni.